A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shiri da za mu fara kawo muku na Barka da Asuba. Shirin Barka da Asuba, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake zuwa muku a Tilawa TV na faɗakarwa da tunatarwa daga malamai na ko'ina a duniya. Insha Allah wannan shiri za mu fara shi sabo fil domin gabatarwa musamman a wannan yanki namu na Najeriya wanda muke fuskantar abubuwa na zaɓe. To kusan shi musulmi yana da tsari, yana da littafi, yana da annabi. Duk abin da zai yana da tsari akan abin da zai yi. Shi yasa muka ga ya dace mu samu malamanmu na addini su faɗakar da mu musulmi me zai yi a wannan lokaci da yake tunkaro mu, me musulunci ya tanada yadda mutum zai kula da iyalinsa da 'ya'yansa. Cikin ikon Allah mun bakunci Malam Aminu Sautin Sunna wanda yake cikin garin Kaduna, kuma ga mu ga malam. To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mun same ku lafiya?
Lafiya lau.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ya ɗalibai kuma?
Mun yi ma Allah godiya.
To Allah ubangiji ya ƙara lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Ya akramakallahu, ga mu mun ziyarto ka kamar yadda ka je a buɗe shirin na shi musulmi yana da tsari, kuma mun fuskanci wani abu da yake shigo mu a Najeriya na zaɓe da siyasa. To akramakallahu, me musulmi ya kamata ya yi a irin wannan lokaci da muka tunkara a matsayinsa na musulmi? Me ya kamata ya yi akan wannan, wato za mu iya cewa biki ko wata harka ta siyasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى أهله وأصحابه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin.
Alaikum assalam wa
Yan uwa waɗanda ke biye da mu a wannan shiri na Tilawa TV, barka da asuba. Wato musulmi wajibi ne ya fahimci cewa rayuwarsa gaba ɗaya addini ce. Duk abin da zai gudanar ya duba yaya shari'a ta tsara masa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzo sallallahu alaihi wa sallama, ka ce ya Rasulullahi, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ka ce lallai sallata da dukkanin ibadojina da rayuwata da mutuwata suna ga Allah Ubangijin talikai, ba shi da abokin tarayya. Da wannan aka umarce ni, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya. Wato abin da musulmi ya kamata ya lura, duk abin da ya zo musulunci ya masa mafita. Farko dai ina so in haska mana cewa wannan tsari na demokarasi ba kayanmu ba ne, kayan aro ne. Domin tsarin mulki na demokaradiyya tsari ne irin na arnan yamma, amma mu tsarin da Allah ya ba mu shine tsarin Alkur'ani. Amma larura ta sa dole sai an yi shugabanci, ko mai kyau ko akasin haka. Wannan ya zama kamar yadda malamai ke ta kira, larurar rayuwa ta sa dole sai mun shiga wannan tsari na demokaradiyya. Don haka nan musulmi ya shiga da lura. Demokaradiyyar nan ta ɓata wasu daga cikin malamanmu, demokaradiyyar nan ta ɓata wasu daga cikin matasa, demokaradiyyar nan ta ɓata wasu daga cikin sarakunanmu, demokaradiyyar nan ta ɓata wasu daga cikin matayen aure a gidajen mazajensu. Wato demokaradiyya ta shigo, sai mun yi taka tsantsan, mu tsaya tsayin daka tsam, mu ga me addinin mu ya tsara mana domin mu bi mu kai ga gaci. Hanyar da ake zaɓen shugaba a musulunci hanyoyi ne kamar guda uku. Hanya ta farko, akwai hanya da shi shugaba zai yi tarshihi, nomination, ya nuna ga wani wanda ya yarda da shi domin ya zama shugaban musulmi kuma ya hau karagar mulki don yin shugabanci a tsarin musulunci. Ta irin wannan hanyar Sayyadi Abubakar radiyallahu an ya zaɓi Sayyadi Umar, halifa na biyu cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai kuma tsari na al-intikhab, shine zaɓe, a yi zaɓe ko al'umma su zaɓa gaba ɗaya ko a setting committee amintattu Su zaɓi shugaba tsakaninsu. Kaga wannan al'intikhab ya zaɓi zaɓe da za a yi shine hanyar da aka zaɓi Sayyidi Umar radiyallahu anhu. Lokacin da ma'ana Sayyidi Abubakar ya zaɓi Sayyidi Umar, Sayyidi Umar da zai bar duniya ya ayyana mutum shida. Akwai ɗan shi Abdullahi, bai sanya shi a ciki ba. Ya ce nauyin da Umar ya ɗauka na shugabanci ya ishi Umar da iyalan gidan shi zuwa ranar alkiyama, bai buƙata wani cikin zuri'arsa, in dai yana da rai, ya ƙara barin shi ya hau karagar mulki. Bibi ganin adalcin da aka samu a cikin mutum shidan nan da ya ayyana, dukkaninsu kowa sai a zaga a ce, to idan aka cire ka, kana ga da wane da wane da wane da wane, wa za ka zaɓa ya zama shugaba? Duk wanda aka zaga aka cire sai ya ce Sayyidi Usman radiyallahu anhu. Kaga ta wannan hanyar aka tabbatar da Sayyidi Usman ya zama shugaba na al'ummar musulmi, halifa na biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Sayyidi Usman ya rasu, an kashe shi a cikin gidansa, rigima ta harɗe, aka sami fitintunu masu yawa. Daga nan kuma Sayyidi Aliyu dan Abi Talib shi ma aka yi masa mubaya'a ya zama shugaba. Wato abin da nake kira ga musulmi, kar su yadda su ɓata lahirarsu saboda gyara duniyar wasu mutane. Sani kai musulmi baka da wani abu wanda ka tasa a gaba irin neman lahirarka da aljannarka. Dan abin da za a san maka, ka yi tunani, kar ka rabu da imaninka. Musamman malamai, ku fitilu ne, ku ne jagororin al'umma. Ku ji tsoron Allah, ku karantar da mutane gaskiya, ku ɗora su akan tsari, ku kiyayi siyasar ma'ana kuɗi, ku kiyayi siyasa ta me zan samu, ku kiyayi siyasar buƙata. Ku yi ƙoƙari ku ɗora mutane akan saiti da hanya managarta. Kuma kiran da nake wa malamai, su yi taka tsantsan da sarakuna cikin harkar nan, ko iyayen al'umma ne. A bayanka sanda kake jan sallah akwai kowane irin ɗan jam'iyya ƙilme neman shugabanci. In kai basarake ne, a cikin fadojinka akwai masu neman wannan. To kar ka tarwatsa mutanenka, kar ka kori mutanenka saboda wata harkar demokaradiyya, domin daga sanda ka fito ka ayyana wani mutum guda, ka nuna ga inda kake, to waɗancan da ke bin ka suka yadda da kai, waɗanda ba wannan jam'iyya suke ba, to kamar ka tarwatsa su, za a waye gari rashin fahimta ya shiga. Shi yasa abin da nake kira ga malamai, shi yasa nace wannan mugun tsari ne aka kawo mana wanda ya haifar da kace na ce. Duk malamin da ya buɗe baki ana so a ga ina ya nufa, wa yake goyon baya, wa yake cewa a zaɓa. To ya kamata mu yi hattara, mu tsaya mu yi harkar nan tsakaninmu da Allah. Wato musulunci abin da ya tsara mana gurin magana shugabanci shine in an zo irin wannan na zaɓe, mu tabbatar muna da hujjar da za mu gaya wa Allah a ranar alkiyama me yasa muka dangwala tawada har muka danna mu wannan ɗan takara. Siyanka aka yi? A'a, nagartar shi ka gani. Allah ya san me a cikin zuciyarka. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Irin niyyar da kai da ita Allah zai maka hukunci. So da nan ina roƙo mu ji tsoron Allah 'yan uwa, mu tsaya zaɓuɓɓukan nan, mu zaɓi mutanen kirki, mu kauda siyasar kuɗi, mu kauda siyasar zubar da jini da abin nan. Mu sani tsarin nan larura ce ta samu, kar mu saki jiki da shi har mu Allah ya canza mana, mu samu shugabanni a ƙarƙashin tsarin adilai waɗanda za su kawo sauƙi ga wannan al'umma ta wannan ƙasa ta mu Najeriya baki ɗayanta, kuma har al'umma ta samu gamawa lafiya. 25 ga watan Fabrairu ake sa rai za a gabatar da wannan manya-manyan zaɓuɓɓuka. Don haka nan muna fata Allah ka tsare jinanan 'yan Najeriya, Allah ka tsare mutuncinmu, Allah ka tsare yankinmu, ka tsare zuri'armu da ƙasarmu. Allah muna roƙonka da rahamarka da jinƙanka da rangwamanka da afuwarka da tsarkakan sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka. Allah muna roƙonka kai ma Najeriya zaɓin abin da yake alkhairi gare ta. Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai waɗanda za su ja akalar ƙasar nan ga daidai, mu samu sauƙi daga halin da muke ciki na tsaro, ta tsadar kayan masarufi da sauran masifofi waɗanda ga sunan duk mai rayuwa a Najeriya yana ganin su. Muna roƙon Allah ya mana gudunmawa. Da wannan nake cewa fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai sauraro da kallo, idan kuka ji opening, me ake cewa, gabatarwa na na farko, idan kuma kuka ji magana ta ta yanzu, lafakaran, subhanallah, lafakaran, ko kun ji yadda muryata ta sauka, saboda na yi wasu nadamomi a zuciyata, wanda na ji abubuwan da kwakwalwata ta ɗauka ta ajiye, wanda ina fatan za ta shiga kwakwalen duk wanda ya kalli wannan bidiyo. Wallahi azim, zaɓi ya rage naka, zaɓi ya rage naki.
Ita gaskiya a buɗe take, ba a rufe take ba. Duk wanda ya ganta ya santa, wanda bai santa ba bai da hujja a irin wannan zamanin ya ce bai santa ba. Ina fatar an fahimci abin da nake nufi. Wai aka ce arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Allah kai mana zaɓi kamar yadda malam ya ce, Allah ya mana albarka. Ba abin da zan ce daidai in rufe. Kuma muna ƙara godiya ga malam, Allah ƙara wa malam lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu in mun ɗora. Ku biyo mu gobe Allah ya kai mu a cikin shirinmu na Barka da Asuba. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.